Abban Sojoji, littafi na 68. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya sun hallara a saman dining chair suna yin breakfast ɗinsu. Abban su tare da Junaid, sai Ayyan da Jahan, ga kuma su Irfan, Khalid da Jabir da kuma Pawan. Har yanzu dai shi kan bai fara sanya riga a jikin shi ba, sai dai kan irin gajeren wando wanda yake zurawa ya yi ta yawon shi abun shi. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Anti Azmi, ina Rish take ne? Ban ganta ba. Junaid ya tambaya yana kallon Azmi da ke tsaye tana saving ɗinsu. Abban su ma ya ce, tun ɗazun ma nake son ma in tambaya tana ina. Yau ban ga dauta ɗita ba, ina ta shiga ne? Murmushi Azmi ta yi tare da cewa ta shiga sashen Umar ne. Cike da mamaki Jabir ya ce, wace ce kuma Serish? Ko dai wannan yarinya da na gani tana yawo a cikin gidan nan? Ya tambaya yana kallon su. Irfan ya ce, ni ma ina so na tambaya wallahi, na ga kyakkyawar yarinya tana ta yawo a cikin gidan nan, gwanin burgewa. Da buɗar bakin Fawan sai ce waye, oh wai dama mutum ce? Ai ni na yi tunanin ko ido na ne ma ke gane mun ita, shi yasa ma ban taba tambaya ba. Dariya suka fashe da ita gaba ɗayansu banda shi Fawan ɗin da ta yi mu da yayi maganar. Saboda shi ba da wasa yayi maganar shi ba, duk a tunanin shi ko ya samu taɓuwa ne shi yasa ma yake ganin ta. Sunanta Serish, tare da Azmi suke aiki, amma na mayar da ita ƙanwarku, ina fata za ku ji daɗin hakan tunda dama ba kwa da ƙanwa mace, a cewar abbansu. Kallon juna suka yi a tare kafin nan Fawan ya kuma cewa, ni duk ba wannan ba, wai ina Tukur mai aikinmu ne? Na yi kewar shi sosai tunda muka da ban ga gifcin shi ba a cikin gidan nan. Ya tambaya yana kallon Junaid da su twins. Murmushi suka shiga saki gaba ɗayansu ba tare da sun ce komai ba. Khalid ya ce, wannan solobiyon mai aikin namu ba, dama na san ba zai kai labari ba, halan ma an kore shi daga aikin ne. Junaid ne ya ce, kai yaya Fawan, yanzu kuna nufin ma ba ku gane wane ne Tukur ba? Wannan yarinya fa ita ce fa ta yi shigar maza tana mana aiki. Saboda tsabar ruɗu har suna haɗa baki wurin cewa, are you serious? Daga kai yayi tare da jaddada musu maganar shi ya ce, of course, ku tambayi Abba ku ji. Kallon abban nasu suka yi suna jiran jin bayani. Murmushi yayi tare da cewa, ita ce mai aikin mu da kuka bari a matsayin namiji. Cikin mamaki suke kallon shi, san ma sun ma gaza cewa komai saboda abun ya fi ƙarfin su, wai Tukur mai aikin su ne ma ya koma mace. Dama mace ma ta iya shigar namiji kenan. Murmushi fa wannan yayi a ran shi ce, lallai kam. Nama har gida. Kamar abbansu ya ji me ya ce, sai ɗagowa ya kalli fuskokinsu ya ce, ko da gigin wasa ba na son wani ya taɓa mun ɗiyata, ko kallon banza wannan ban amince wani ya mata ba. Har suna haɗa baki wurin cewa insha Allah hakan ma ba za ta faru ba, ai kanwar mu ce. Dariya Junaid ya yi ƙasa ƙasa saboda ya san halin su sirri, musamman ma Fawan, shi ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Serish ko da ta fito daga part ɗin Umar, wuri ta samu a nan upstairs ɗin ta tsuguna tana ta shan kuka, ba don komai ba sai don baƙin cikin kasa furta sunan Harun da ta yi. Ta so ta sanar ma Umar ko don ma ta fita daga zargi, amma hakan ya ci tara saboda makoshinta da ta ji an shaƙe mata shi tamkar wanda an riƙe maƙogoronta. Babban abun da take fargaba shine kada su fara zarginta akan abun da ba laifinta ba ne. Yanzu kuma duk ranar da Eziya din ya tuna da wannan abun da ya faru a tsakankanin su, dole ne ma ya tuhume ta. Bata san wani irin kallo ne ma zai mata ba. Ashe so yayi ya kashe ta. Ashe so yayi ya kashe ni. Ashe yayi hakan ne domin a kashe ni. Ta furta cikin sanyin murya, ni ban ma san ma mene mishi ba. Ya Allah ka kare ni daga sharrin shi. Ya Allah kada ka bashi nasara a kaina. Ya Allah ka kare mu daga fadawa tarkon masifarsa. Tana cikin wannan tunanin san ma bata ji takun tafiyar shi ba. Fitowar shi kenan daga fat ɗin shi, ya kimtsa cikin riga da wando na suit farare, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Tsayawa yana kallon ikon Allah, yarinyar da yake ta faman jira ta gyara mishi bedroom ɗin shi ne ita ce tsuguni tana shashshekar kuka. Cike da mamaki ya karasa har inda Sirish ɗin take, san ma bata zaci ganin shi ba. Sai dai ta ga kafafuwan shi suna sanye da haɗaɗɗun takalma. Gabanta ne ta ji yayi wani irin mugun bugu, duk da bata san ma wane ne ba, amma tana da tabbacin cewa shi ne saboda ƙamshin turaren nan nashi da ta sani. Ƙara ƙanƙame jikinta ta tana faman zazzare idanuwa tsorace ta ce, muryar shi ce ta ratsa kunnuwanta da cewa, ke tashi tsaye.
Cikin sauri Siri ta miƙe tsaye, jikinta na kirma kamar wadda ta ga wani horo. San ma ta ƙi yadda ta kalli fuskar shi saboda ta tsorata da shi sosai. Shiru ya ɗanyi bai ce mata komai ba, tamkar ma mai nazarin wani abu. Hannunta ya bi da kallo, sai faman kirma yatsun hannunta suke yi. "Kina lafiya?" ya tambaye ta. Cikin sauri ta ce, "Eh." "Ok, a gyara min bedroom ɗina." Yana faɗin hakan ya kama hanya ya wuce. Sam ta kasa janye idanuwanta daga kallon bayan shi har sai da ma ya ɓace maganinta. Sannan ta wuce part ɗin nashi. Lokacin da ta shiga bedroom ɗin shi babu komai, ba komai kuma ta tuna ba face abun da ya faru a tsakankanin su a daren jiya. Bin shimfiɗaɗɗen gadon shi ta yi da kallo, har yanzu zanin gadon yana nan a cikwaikwaye yake saboda damben da suka sha jiya. Hannu ta kai tare da yaye bedsheet ɗin nashi, ta rarumo shi a ƙirjinta tana shinshina ƙamshin turaren shi. Ita kaɗai ta san irin yanayin da ta shiga a wannan lokaci, duk da ma a firgice da take, amma hakan bai hana ta jin wannan yanayi da ta shiga ba. A galabaice take hura wutar murhun, wani irin uban hayaƙi ne yake fitowa. Baƙiƙirin duk ya biya cika kicin ɗin, idanuwanta sun yi jajir kamar ma na wani mai shan taba. Matashiyar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 14 ba a duniya. A wani matsakaicin gida na masu rufin asiri, jikinta na sanye da koɗaɗɗen zani na atamfa, ta yi ɗaurin gaba da shi, duk ya biya yayyage jikin shi ya yi baƙiƙirin saboda dauɗa. Gaba ɗaya ita kanta yarinyar abun ban tausayi ce, ta bushe, ta rame, ta ƙanjame yadda ka san skeleto haka take, saboda ƙasusuwan wuyanta da suka firfito mata a waje, kamar ma za su fito daga fatar jikinta saboda tsabar rama. Saboda koɗewar da fatar jikinta kuma ta yi, ba za a ma iya tantance launin fatar ta ba, fara ce ko baƙa. Sai faman goho take yi a gaban murhu tana hura wuta da bakinta, amma wutar ta ƙi ta kama. Tsugunawa ta yi gaban murhun ta zabga uban tagumi, hawaye na faman kwaranyowa daga idanuwanta. Cikin muryar kuka ta soma cewa, "Ya Allah ka ƙara kawo min, ya Allah ka kawo min ƙarshen wahalar da nake sha a cikin gidan nan." Muryar momin su ce ta katse ta da cewa, "Amal, wai uban me kike so yayi? Uban wa kike so ya miki wankin ne? Za ki fito ki yi shi ko sai na miki dukan tsiya?" Hankali a tashi ta ce, "Momi, iccen girkin ne fa ɗanye baya ci. Tun ɗazu nake faman wahalar hura shi amma ya ƙi ya ruru." Uban tsaki matar ta buga tare da cewa, "Wannan ba damuwa ta bace. Ki tabbatar da kin hura wutar ta kama, sannan ki fito ki wanke mana kayanmu. Bayan kin gama kuma ki share gidan." Cikin ƙunar rai ta amsa mata da to, sannan ta ci gaba da hura wutar don ta kama. Ci gaba da magana matar ta yi tana cewa, "Yayarki tana can gidan hutu. Ta ma manta da ke, ga kinan a wulakance kin zama ma tamkar ma baiwa a wurinmu. Da a ce tana son ki ai ba za ta babar ki a hannunmu ba." Shiru Amal ta yi, hawaye na zubowa daga idanuwanta. Har yau ta gaza yadda cewa yayarta za ta iya yi mata haka. Saboda me za ta tafi ta bar ta hannun waɗannan mugayen? Ta tambayi kanta. Muryar mamin tasu ce ta sake katse ta da cewa, Dama tsiyar talaka kenan, an yi mata hanyar arziki amma ta mamanta da mutane. Baƙin halin ku iri ɗaya da na uwarku. Ai duk laifin Laila ne, ko uban waye ma ya faɗa mata ma ana yi wa 'ya'yan kishiya abun arziki?" Tana zaune saman kujera 'yar tsugunu, sai faman sambatu take yi kamar ma zautacciya. Wata tsumurarriyar mata ce fara siririya, ta fara tsufa don ma gashin kanta har ya fara hurhura. Jikin nan nata sanye da atamfa riga da zani. Ta tsuke ɗaurin ɗankwalin nan ta wanda ake kiran shi ture ka gatsiya ko me. Hannunta na riƙe da aswaki, sai faman kwalkwalar haƙoranta take yi tana tuttura asuwakin bakinta tana ta goggoge haƙora waɗanda suka yi wani jajir da su, tsabagir cin goro ne ko cin menene take yi oho. Kai kana ganin ta zaka shaida cewa ba ƙaramar jarababbiya ba ce, irin tsoffin nan da ba sa gajiya da mita da bala'i. Da ƙyar Amal ta samu ta hura wuta, wuta ya huru, sannan ta fito a galabaice. Kai tsaye ta wuce inda uban kayan wankin nan suke, ga su nan an tara. Gaba ɗaya kayan sawarsu ne su duka da na uwar da na su Abra da Hayam. Ga zannuwan gado da barguna duk sun bi sun tara mata su don ta wanke. Abun babu imani a cikin shi ko ɗis. Babu irin wahalar rayuwar da yarinyar nan ba ta sha. Uƙuba iri-iri suke yi mata, ko bacci ba ta samu ta isasshe. In ma ta yi baccin da duka ake tashinta, ko kuma ta ji saukar ruwan bokiti guda a jikinta. Fatar jikinta duk ya bi ya zama cizon sauro, gashi na ruɗu-ruɗu saboda a waje take kwana. Su kuma su shiga ɗaki sai ita kaɗai, ga tsoro da Allah ya yi mata. Kullum cikin zulumin mai zai faru da rayuwarta.
Duk yadda ta so su haɗu da yayarta, abun ya ci tara. A halin da ake ciki, ita kanta Amani bata san cewa yarinyar na raye ba. Tun wani zuwa da ta yi suka sanar da ita cewa yarinyar ta ɓace, an neme ta an rasa. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. A lokacin ta sha kuka sosai wurin neman yarinyar, amma babu ita, babu alamarta. Tun tana sanyawa a nemo ta, a nemo mata ita, har ta gaji ta daina saboda kullum babu labarin an ga yarinyar, shi yasa ma ta fidda rai da ita. Ashe lokacin ɓoye yarinyar suka yi a gidan maƙwabtansu, cikin wani ɗaki aka rufe ta kamar ma akuya. Duk inda Amani za ta zo Maiduguri, sai su kai ta can gidan ajiya har ta zo ta tafi ba za ta sani ba. Hakan yasa ba su taɓa haɗuwa da ita ba tun aurenta da Abbas yana nan a wata 8. A lokacin abun ya faru, ta so ta ɗauki yarinyar ta zauna a wurinta, amma saboda baƙin hali irin nasu sun hana ta ganin 'yar uwarta. Maza maza ki hanzarta ki wanke mana kayan. Muryar maman ne ta katse ta. Hannu ta saka ta ɗauki bokiti da ke ajiye a wurin kaya, sannan ta wuce zuwa inda famfon su yake. Ruwa ta tarbo a cikin shi, sannan ta ɗauke shi ta dawo ta ajiye. Ledar kilin ta ɗauka tare da fasawa ta zazzage a ciki, sannan ta shiga tsoma kayan a ciki tana wankewa. Idanuwanta na zubar da ƙwalla. Suna cikin wannan zaman suka ji ƙarar dirar mota a ƙofar gida. Washe baki momi ta shiga yi tana cewa, "'Yar albarka ta iso. Na san ta dawo mana da abun arziki. Ni dai na ji daɗi ‘ya'yana, ba dai farin jini ba." Bata ƙarasa maganar ba Hayam ta shigo cikin gidan, ba ƙaramin wanka ta ɗauka ba. Jikinta na sanye da Swiss lace ash color. Doguwar riga aka yi mata ɗinki da shi. Ta matse ta tsamtsam, tamkar ma in ta yi motsi rigar za ta iya yagewa saboda yadda ma ta yi tighten ɗinta. Ta sha ɗaurin kallabin nan, masha Allah tabarakallah. Mayafi kuma ta aza shi ne a kafaɗa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙarasa wurin maminsu. Tashi ta yi ta rungumo ta tana cewa, "'Yar albarka, sai yau zaki sa zan sa ki a idanuwa na? Lallai kam." Murmushi Hayam ta sake tare da cewa, "Ammi, yau ɗin ma sa'a kika ci. Ki gode ma Allah ma da kika gani yau, domin dai ko gobe zan wuce Abuja. Na zo ne na yi miki ban kwana saboda zan koma can da zama. Ina fata Anti Laila ta sanar da ke game da komawa ta can." Ta tambaya tana kallon ta. Gaba ɗaya Amal ta kasa kunne tana sauraron su. Washe baki ta tare da cewa, "Ta sanar da ni mana, ai ba ƙaramin daɗi na ji ba. Gwara ma ki tattara ki tafi can. Ke ma ki shafo mana arziki." Fari da ido Hayam ta yi tare da cewa, "Ba kya da damuwa in dai ni ce momi. Arziki mun gama yin shi, muddin buri na ya cika tuni zan canza muku tamfatsetsen gida na kece raini. Na siya muku manyan motoci na alfarma, sannan na biya miki aikin haji. Momi, kuɗi, kuɗi fa har sai kin gaji da su wallahi." Ta faɗi haka tana faman sakin murmushi. Cike da farin ciki mami ta ce, "Allah wallahi kuwa momi." Hayam ta ba ta amsa. Cike da farin ciki momi ta ce, "Allah wallahi kuwa momi." Hayam ta ba ta amsa. Ganin Amal na kallon su ya sa momin kwatsa mata tsawa ta ce, "Za ki mayar da hankalinki kan kayan da kike wankewa ko sai na zo nan na karya miki wuya? Magulmaciyan banza, 'yar sa ido." Jiki na rawa Amal ta mayar da hankalinta kan kayan da take wankewa. Riƙo hannuwa Hayam momi ta yi, sannan ta ja ta suka shige cikin ɗakin su don kar ta ji me za su ce. A hankali take wanke kayan tunanin iri-iri yana zuwa mata a ranta. Tana yawan jin suna ambaton Abuja Abuja, ko dai can Anti Amani take zuwa ne? Ta tambayi kanta. Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Ina da tabbacin cewa antina tana zaune a can ɗin ita ma. Dole na nemi mafita, ba zan zauna su kashe ni ba, zan gudu ne ba tare da sanin su ba." Ta faɗi haka tare da tsame rigar da ta sanya a cikin ruwa. Tare da tsame rigar da ta sanya a cikin ruwan wanki. A ɓangaren su Sana kuwa, saboda damuwar da suka shiga na jin cewa ya Umar ɗinsu na da aure, gaba ɗayansu ba wanda ya breakfast saboda damuwa. Su kansu sun rasa gane dalilin da yasa suke jin kishin matar shi da ta kira su a waya. Abinci da jihar ta shirya musu har ya yi sanyi saboda tun safe yake ajiye a saman dining table, babu wanda ya taɓa shi. Ga har ƙarfe 1 yanzu yayi na rana. A tare suka tada kabbarar sallah, bayan sun kammala suka zauna suna addu'o'i. Shiru jihar ta yi tana sauraron su. Addu'ar shiru jihar ta yi tana sauraron addu'ar Husana da take yi. Ya Allah, ka sa mafarki ne ba gaske ba na cewa ya Umar yana da mata. In ma da gaske ne, ya Allah ka sa ya sake ta su rabu.
Zuciyata ta farfasa take mun ba zan iya jurewa ba. Kai, me nake faɗa ne? A tare suka yi suke kabbarar sallah. Bayan sun kammala suka zauna suna addu'o'i. Shiru Jihad ta yi tana sauraron addu'ar Husana da take yi. Ya Allah, ka sa mafarki ne ba gaske ba na cewa ya Umar yana da mata. In ma da gaske ne, ya Allah ka sa ya sake ta su rabu. Zuciyata ta farfasa take yi mun ba zan jure ba. Katse ta Jihad ta yi da cewa, Husana, kina a hayyacinki kuwa? Ya sake ta fa kika ce, idan ma yana son matar shi fa. Harara Husana ta jefa mata tare da cewa, wa ya faɗa miki yana son ta? Auren dole ne aka yi musu. Da a ce yana son ta aida bai ɓoye mana cewa yana da mata ba har a cikin ɗaki. Ita ma Jihad ɗin harara ta mayar mata tare da cewa, ba kya da hankali wallahi, da gaske ɗin ke zarariya ce. Ya Umar yana son matar shi, ke baki ji murya ba ma yadda yake take magana ma, daga gani ma tana cikin kwanciyar hankali ba. Kuma ma tana samun soyayyar mijinta tunda dai gashi har ma tana da ciki za ta haifa mishi baby. Jihad bata karasa maganar ba Husana ta kai ma wuyan hijabinta ta kuma tana cewa, ni ce zarariya ko? Daga kai Jihad ɗin ta yi alamar eh, ke ce zarariya. Bugu Husana ta shiga kai mata, ganin ba za ta iya jurewa ba yasa suka kaca mai da faɗa. Abu kamar wasa sai da dukan kansu suke yi, dama kuma ran saɓace ke duk ma don saboda matar Umar. Tsaf ta kammala gyara mishi bedroom ɗin shi da toilet ɗin shi da falon shi duka, ko ina a kimtse ta bar mishi shi. Fitowa ta yi ta sauko ƙasa, a lokacin duk sun bi sun kammala yin breakfast ɗin nasu, babu kowa a falo. Kai tsaye ta wuce bedroom ɗin Harun, gabanta na faɗuwa ras ras. Ƙofar a rufe take, don ma haka sai ta sanya hannuwa tare da yin knocking ɗin ƙofar. Daga cikin ɗakin ta jiyo muryar shi yana cewa, wane ne? Ni ce, ta ba shi amsa cike da ƙarfin gwiwa. Bude mata ƙofar yayi, fuskan nan ɗauke da murmushi. Jikin shi na sanye da singileti fara tare da short baƙi. Shigo daga ciki mana, ya faɗi haka yana nuna mata hanya. Kallon shi kawai take yi, sa kai ta yi ta shiga ciki. Daga tsaye ta tsaya tana kallon shi. Rufe ƙofar yayi sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, wallahi har na ji sanyi a raina da na ganki cikin ƙoshin lafiya. Ai na yi tunanin ai iwar haka kina asibiti kwance magashiyan rai a hannun Allah. Bai karasa magana tashi ba ta ce, me na yi maka? Me yasa kake son kashe ni? Saboda me ka bani wannan allurar? Tafi yayi da hannuwan shi yana dariya. Wuce ta yayi tare da samun wuri daga gefen gadon shi ya zauna yana facing ɗinta ya ce, ko da a ce ma zan iya kashe kowa a duniyan nan, ni ba zan kashe abun da raina ke so ba. Na san cewa ba za ki mutu ba, akwai wanda zai zo ya taimake ki, shi yasa ma na yi hakan. Kin fiye taurin kai, shi yasa ma na gwada maki kaɗan daga cikin shaiɗanci na. Kin manta maganar da kika faɗa mun na cewa namiji kike kallo? Shi yasa na haɗa ki da namijin. Ƙarasa magana yana faman teƙar dariya. Sakin baki sai ta yi tana kallon shi. Da ƙyar ya tsagaita da maganar tashi yana kashe mata ido ya ce, yarinya ta ji maza. Baki ban labari ya kuka ƙare jiya ba. Shiru ta yi tana kallon shi kawai saboda abun ya fi ƙarfin Harun. Ya fi ƙarfinta, Harun ba ƙaramin shaiɗani ba ne. Tabe bakin shi yayi yana kallon ta sannan ya ci gaba da cewa, wannan allura da na baki miyagu iri na so suke amfani da ita. A duk lokacin da mutum ya yi wa kanshi alluran nan, imanin shi gaba ɗaya take cirewa. Zai iya yi ma wa mata sama da 15 raping a lokaci guda ba tare da ya gaji ba. Tamkar injin zai dinga aiki. Sannan ko da a ce mahaifiyar shi ce a kusa da shi, ita ma hakan ce za ta iya faruwa da ita. Ba zai tantance fari ko baƙi ba, ba zai iya tantance mai kyau ko mara kyau ba. Saboda gaba ɗaya take tayarwa mutum da wata iriyar jarababbiyar sha'awa da kuma ƙarfi na ban mamaki. Kuma muddin a lokacin bai samu ya kawar da sha'awar ba, to fa zuciyar shi za ta iya bugawa nan take. Tun da ya soma bayani sai shi ke kallon shi cikin tsananin tashin hankali har sai da ma ya kai ƙarshe, sannan cikin sanyin murya ta ce, me yasa ka fita daban a cikin su ne? Saboda me kake son cutar da shi ne? Idan ni na yi maka laifi, saboda me laifin zai shafe shi? Shumin murmushi Harun ya saki kafin ya ce, tun ina yaro nake da son yin mugunta. Ni ko dariya ma ban cika yi ba fa, sai in an yi min abun mugunta sannan take zuwa min. Burina kawai na ga kowa cikin masifa da tashin hankali. Na tsani ma in ga ana ta rayuwa a farin ciki mai ɗaurewa. Wannan ne dalilin da ya sa ma nake son in kawo canji a cikin gidan nan. Hankali kwance Harun ke kora mata bayani ba tare da ya nuna alamar wasa ba. Tuni ta ji idanuwanta sun ciko da ƙwalla, cike da takaici ta ce, tausayinka nake ji.
Kana bani tausayi saboda kai abun tausayi ne. Ban taɓa tunanin cewa a jinin Abba za a samu mai irin waɗannan mugayen ɗabi'u da halayya irin naka ba. Saboda me yasa kai ba za ka iya koyi da sauran ba? Ka zama mutumin kirki tamkar sauran. Tasowa Harun ɗin yayi daga zaunen da yake ya ƙarasa dab da inda take a wannan karan fuskar shi babu wasa a cikinta ya ce, "Kina so in shiryu ne? In zama mutumin kirki?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Murmushi Harun yayi kafin nan ya ce, "Ke ce mutum ta biyu da kika yi min fatan shiriya a rayuwata. Sai dai kash, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Serish, ni ba cikakken mutum ba ne kamar yadda kika tunani." A wani irin firgice Serish ta ɗago tana kallon cikin idanuwan shi, fuskar ta cike da tsoro ta ce, "Kana nufin kai ba mutum ba ne?" Dariya ya ɗanyi kafin ya ce, "Ko na faɗa miki ba za ki yarda ba, amma bari na sanar da ke wani abu da baki sani ba. Ni da kaina na tura Marshal Umar ɗakin SGR domin ya taimake ki, kuma ni ne nan na hana ki furta sunana a gaban Umar. Na shaƙe miki makoshinki, na hana sautin fita daga bakinki. Shin baki mamakin ta yaya aka yi duk na san da wannan ba?" Zazzare ido Sirri ta yi gabanta na faɗuwa. Tuni zufa ta soma tsatsafo mata, ja da baya da baya ta dinga yi tana kallon shi. Dariya sosai Harun ya yi kafin ya ce, "Shi yasa na ce ki nemi tsari daga sharrina. Wallahi ni shaiɗanin aljani ne, ba mutum ba." Tun kan ya ƙarasa maganar tashi da gudun gaske Sirri ta juya tare da buɗe ƙofar ɗakin nashi ta fice. Jika ke garam ƙofar ta datse. Fashewa da dariya Harun ya hadda dafe cikin shi. Daga bisani kuma ya ɗan tsagaita da dariya tare da cewa, "Yarinya tana da kyau. Yarinyar tana da kyau. Shi yasa ma na tsoratar da ita saboda in ga kyawawan idanuwan nan nata masu kashe min zuciya." Ya furta tare da kai hannuwan shi saitin zuciyarta yana ɗan faman sakin murmushi. Tashin hankali. Anya kuwa Harun? Ko kallon gabanta ba ta yi saboda gudun da take, gaba ɗaya ta gama firgita da Harun. Ba ta taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ba ta yi aune ba ta faɗa ma Junaid wanda ya nufo faɗin nasu. Ai kuwa gaba ɗaya suka faɗi ƙasa a manne da juna. A tare zuciyoyinsu ke bugawa, musamman ma Serish yana jin yadda zuciyarta ke faman bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Sun jima haka kusan mintuna 8 sannan Junaid ɗin ya ambaci sunanta, "Serish." Lamo ta yi a jikin shi tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Sai da ta samu natsuwa sosai sannan ta ɗago daga jikin shi ta yi gefe guda zaune dirsham tana kallon shi. Tasowa ya daga kwancen da yake yana faman sakar mata wani murmushi. Tun safe yake son ganinta amma ba su haɗu ba sai yanzu shi ma zama yayi suna fuskantar juna da ita. Wankan jeans da t-shirt red color ne a jikin shi, sai faman kamshi yake yi. "Me ya faru ne? Naga kina ta tikar gudu, ko dai ko motsa jiki ne kike yi ne? Ai muna da wurin yin gym a cikin gidan nan." Ya faɗi haka yana kallon ta, ta yi mishi zuru da ido. Ganin bata da niyyar yi masa magana ya sa shi cewa, "Labari mai daɗi." Cike da zumuɗi ta ce, "Da gaske? Wani irin labari ne wannan?" "Mafarki ne jiya." "Me ya faru a cikin mafarkin?" Ta tambaye shi cike da son ji. Gyaran murya ya tare da cewa, "Mafarki ne da wani narkeken zaki a cikin wani kurmin daji ya biyo ki da gudun gaske. Kamar za ki tashi sama haka kika dinga gudu kina ihu. Kin san waye ya cece ki a wannan lokaci?" Ya jefa mata tambayar. Hankali a tashi ta ce, "A'a." Yar hararta ya yi tare da cewa, "Ni ne nan na zo da siffar jemage na ɗauke ki da fika-fikaina muka yi sama can cikin gajimare." Ganin yadda Serge ɗin ta fashe da dariya ya sa shi dakatawa da labarin yana kallon ta. Nuna shi ta yi da yatsa tana cewa, "Junaid, ka ji tsoron Allah fa, jemage fa ka ce, ta ya jemage zai iya ɗaukar mutum? Sannu, sannu Malam Faisal, ka feso min ƙarya." Gaba ɗaya suka sanya dariya, ba ƙaramin nishaɗi Junaid ya sanya mata ba duk da fargabar da take ciki. Sun jima a zaune ƙasa suna fira kafin daga bisani ne suka tashi, shi ya wuce masallaci ita kuma ta wuce bedroom ɗin ta saboda ta yi sallar ita ma. Zaune take a gaban mirror ta kammala shiryawa cikin doguwar rigar material blue color mai kyan gaske. Rigar ta bi shape ɗin jikinta daga can ƙasa ya yi ‘yar baza-baza tamkar mermaid, haka ma shape ɗinta ya haɗa. Hoda ta ɗauka tana shafa ma fuskarta, bayan ta gama ne ta ɗauki jan baki red color ta murza, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Set na abun ado ta ɗauka ta gyara kwallin irin abun nan dai na brushes ta ɗauka. Abun gyara fuska, a'a, ido dai ake gyarawa da shi. To ko ma menene ake gyarawa, ni babu ruwana da ake gyarawa da shi, ban san shi ba dan ni ba mace bace ai.
Kai, ka ji ni fa, a ce fa an ce fa in faɗa muku fa, ana sai da irin wannan abun ma a daidai kusa da tashar Lau, a daidai wurin YouTube ɗin nan, YouTube ɗin nan, wurin mai gyaran janareton nan. Sannan kuma wai suna tura littattafai ma duka, har da fina-finai. A daidai gurin mai gyaran inji inda ake shan kwana a yi tashar Lau ɗin nan, ta yamma da kwalta, a bakin titi ɗin ne ma fa. To, na manta ne ma har nake cewa ma ban san shi ba, a ce ma na san shi suna saidawa. Sai kun je.